A bidiyon mu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun yi muku bayani akan yadda za ku gano wanda ya amfani da bidiyoyin ku ba tare da izinin ku ba, ma'ana wanda ya ɗauki bidiyoyin ku ya yi amfani da shi a channel ɗinsa, ma'ana ya ɗora a channel ɗinsa ko ya wasu 'yan gyare-gyare ya ɗora a channel ɗinsa ba tare da izinin ku ba. Mun yi bidiyo mun nuna muku inda za ku je ku gano su, ma'ana ku gansu, ku ga sunan channel ɗinsu da adadin views ɗin ma da bidiyon ya samu a channel ɗinsu da adadin subscribers ɗinsu da komai, duka za ku gani a wannan bidiyon da muka nuna muku. Wanda idan baka gan shi ba, to bidiyo ne wanda muka yi shi kafin wannan, wanda hakan yana gwada cewar idan ka je jerin bidiyoyin cikin channel ɗinmu, bidiyon da yake ƙasan wannan bidiyon shine bidiyon da muka yi akan yadda za ka gano mutumin da ya ɗauki bidiyon ka ba tare da izinin ka ba ya amfani da shi a channel ɗinsa, wanda kamfanin YouTube su da kansu za su nuna maka wannan mutumin, sannan za ka iya ɗaukar mataki a kansa. Sai dai a wancan bidiyon mun yi muku bayani akan cewar za mu yi muku bayani a bidiyo na gaba akan yadda za ku ɗauki mataki akan duk wanda ya amfani da bidiyon ku ba tare da izinin ku ba. To saboda haka a yau kuma a yanzu sannan a cikin wannan bidiyo za mu yi muku bayani akan yadda za ku ɗauki mataki akan duk wanda ya ɗauki bidiyon ku ya amfani da shi ba tare da izinin ku ba. Saboda haka domin sanin yadda za ka gudanar da wannan abu cikin sauƙi, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To kamar yadda muka faɗa muku a cikin wannan bidiyo, za mu yi muku bayani akan yadda za ku gano waɗanda suka ɗauki bidiyon ku ba tare da izinin ku ba suka yi amfani da shi, kuma ku ɗau matakin da ya dace a kansu. Da fari yadda za ka yi shine za ka shiga cikin manhajar Chrome ɗinka kamar haka, wanda bayan ka shiga cikin manhajar Chrome ɗinka za ka shiga cikin YouTube site, wanda idan kana da YouTube site za ka iya tafiya kai tsaye, idan kuma baka da shi za ka rubuta www.youtube.com, wanda bayan ka rubuta za ka yi search kamar haka, inda bayan ya ɗan yi searching ɗinsa zai buɗe maka fuskar YouTube kamar haka. To bayan ya buɗe maka, abu na gaba da za ka yi shine za ka yi clicking akan wannan 'yan ɗigo-ɗigon guda uku, inda daga nan ƙasa ga wani guri inda aka rubuta desktop site, kawai sai ka yi clicking akan sa, inda nan take fuskar YouTube ɗin za ta sauya ta dawo maka zuwa wannan, ma'ana fuskar YouTube Studio. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar kamar yadda kake gani, daga ɓangaren hannunka na hagu daga ƙasa ga wani guri inda aka ɗan yi wata 'yar alamar C, wanda wannan alama ta C ba komai take nufi ba face copyright, wanda za ka yi clicking akan ta kamar haka. Bayan ka yi clicking za ta buɗe maka wata fuska kamar haka, inda za ka ga duka wasu bidiyoyi waɗanda suke bidiyoyi ne da aka ɗauka aka yi amfani da shi daga channel ɗinka kuma ba tare da izinin ka ba. Wanda idan ba ku manta ba, a bidiyon mu na baya ma mun nuna muku wannan abu, amma abin da ya sa muka dawo baya saboda waɗanda ba su kalli wancan bidiyon ba su fahimci yadda abin yake, ma'ana yadda za su shiga gurin da za su gano bidiyoyinsu da aka ɗauka ba tare da izinin su ba, sannan kuma sai mu ɗora akan bayanin yadda za su ɗauki mataki akan duk wanda ya ɗauki wannan bidiyo ba tare da izinin su ba ya amfani da shi a channel ɗinsa. Saboda haka cikin sauƙi yadda za ka gudanar da wannan abu shine bayan ka shigo cikin wannan fuskar, daga nan sama ga wani guri inda aka yi rubutu, ma'ana inda aka ba da wasu option guda huɗu, wanda zaɓi na farko kamar yadda kake gani gashi nan an rubuta matches, zaɓi na biyu kuma an rubuta removal request, sai na uku inda aka rubuta message, da kuma na huɗu inda aka rubuta archive. To amma kafin mu tafi kai tsaye mu nuna muku yadda za ku gudanar da wannan abu, akwai dan bayanin da ya kamata mu yi muku, domin kuwa sautari zaka iya ganin bidiyon ka, ma'ana an sako bidiyo a nan an nuna maka cewar copyright, ma'ana wani ya ɗauki bidiyon ka ya yi amfani da shi a channel ɗinsa ba tare da izinin ka ba. To amma abin da nake so ku gane a nan, akwai abin da ake kira percentage, wanda zai nuna maka adadin percentage ɗin bidiyon da mutum ya ɗauka a channel ɗinka ya amfani da shi, wanda wani ba duka bidiyon ka ya ɗauka ba, ya ɗan ɗauki wani sashi ne na bidiyon ka kaɗan ya yi amfani da shi a channel ɗinsa. Saboda haka kaga duk wanda ya ɗauki bidiyon ka wanda yake ba shi da yawa, ma'ana bai fi irin percentage 10 ko 20 ba, to kaga wannan ina ga bai kamata a ce ka sa masa copyright, ko kuma in ce bai kamata a ce ka sa masa abin da ake kira strike ba, domin ya ɗauki bidiyon ne ya ɗan yanki ɗan kaɗan daga wani sashi, wanda sautari mutane da yawa ba za su iya ƙirƙirar content nasu na kansu ba tare da sun ɗan haɗa da na wani sun yi amfani da shi ba. Kamar misali waɗanda suke irin bidiyon nan na interview comedy, kaga suna ɗan yankar kaɗan daga cikin bidiyoyin irin fina-finan Hausa ko inda su yi amfani da shi, za ka ga ba a sa musu copyright saboda percentage ɗin da suke yanka bai kai matakin da za a ce an ɗauki mataki a kansu ba. Saboda haka kai ma idan kaga percentage yayi kaɗan, ma'ana bai fi irin percentage 10 ko 20 ko 30 ko 40 ne ma, bai kamata a ce ka ɗauki mataki akan mutum ba, domin kaso 60 na bidiyon bidiyon sa ne. Wanda dama babban abin bakin cikin shine ka gama aikin ka, ka gama shan wahalar ka, kawai mutum ya ɗauki bidiyon ka ɗungurungun ya ɗora a channel ɗinsa, wanda kai ka kashe kuɗi ka je ka ɓata lokacin ka kayi aikin shi, kuma kawai without reason, ba tare da ya sha wata wahala ba, ya zo ya ɗauki wannan aikin ka, kamar ya maka sata ne ya je ya ɗora a channel ɗinsa. Wanda kaga irin wannan, koda ka ɗauki mataki a kansa, mataki ne wanda ya dace da shi domin ya aikata abin da bai dace ba. To yadda zaka gano wannan percentage ɗin ne, daga nan ƙasa kamar yadda kake gani ga wani guri inda aka rubuta 100%, wanda duk abin da aka ce an samu kamanceceniya 100% ta abubuwa guda biyu, to zai yi wuya waɗannan abubuwan ba wai tare suke ba ko kuma ba.
Ba iri ɗaya bane sak. Saboda haka a daidai nan gurin idan ka ga percentage wanda ya kasa da 50 ko 40, idan ka ga haka yana nufin kaso 60 ko kaso 50 na bidiyon mallakinsa ne, ba wai duka ya ɗauki bidiyon ka ya yi amfani da shi a channel ɗinsa ba. Saboda haka waɗannan zaɓi da na nuna maka guda huɗu na sama za ka iya amfani da su, ko kuma idan ka ga wannan za su maka wahala, kawai ka iyo nan ƙasa ka yi clicking akan bidiyon kamar haka, inda bayan ka yi clicking zai watso maka wasu icon guda uku kamar yadda kake gani. Daga cikin waɗannan icon ɗin guda uku, ga wannan alamar ta message, kawai sai ka yi clicking akan ta, inda bayan ka yi clicking za ta watso maka wata fuska kamar haka, inda a wannan fuska da kake gani kamar haka ga wasu akwatunan guda biyu. Akwati ta farko zaka ga tana ɗauke da message wanda yake auto message ne, kamfanin YouTube ne da kansu suka rubuta maka, wanda message ne da yake ɗauke da abin da ake kira request, ma'ana kana gaya wa mai wancan channel din yayi gaggawa cire wannan bidiyon naka. Idan ba haka ba kuma zaka ɗauki mataki a kansa, wanda idan hakan yayi maka kawai zaka bar shi, idan kuma hakan bai yi maka ba zaka iya gogewa. Misali idan da Hausa ne, ma'ana Bahaushe ne ya ɗauki bidiyon ka yi amfani da shi, kana so ka rubuta masa da Hausa, zaka zo ka goge a cikin wannan akwatin ka rubuta abin da kake so ka rubuta. Amma kasancewar mu yanzu mun riga da mun muku bayani, kawai za mu wuce. Inda akwati ta biyu kuma abin da zaka yi shine zaka zo ka saka Gmail address na channel ɗinka domin ya san cewar kai ne ka turo masa wannan sako, wanda hakan ke nufin idan yana so ya yi maka wani bayani ko kuma yana so ya biya kuɗi akan wannan bidiyon da ya ɗauka, duk zai iya amfani da wannan Gmail ɗin da ka tura masa ya dawo maka da sako. Wanda bayan ka gama cike waɗannan abubuwa gaba ɗaya, zaka iyo ƙasa. Daga nan ƙasa ga wani guri inda aka rubuta send, kawai sai kai clicking a kansa, inda nan take mai wannan channel ɗin zai samu message daga channel ɗinka cewar ya cire wannan bidiyon daga channel ɗinsa, idan ba haka ba za ka ɗauki mataki a kansa. Wanda bayan dan wani lokaci zaka dawo ka duba, idan hakan yayi tasiri akan cewar ya cire bidiyon ka daga channel ɗinsa, shikenan. Idan kuma bai yi tasiri ba, abu na gaba da zaka yi shine zaka zo ka kan bidiyon ka, zaka yi clicking a kansa, inda bayan ka yi clicking zaka dan matso kamar haka. Daga nan gurin ga wannan alamomin guda uku. Kasancewar da ka yi amfani da message, ma'ana ka tura masa message akan cewar ya cire wannan bidiyon daga channel ɗinsa, hakan bai yi tasiri ba, to yanzu zaka yi clicking a wannan alamar ta C, wanda hakan take nufin copyright, inda kana yin clicking akan ta zaka yi arba da wata fuska, ma'ana wata fuska za ta bayyana kamar haka, inda zaka yi arba da wasu akwatintuna kala-kala ga sunan daban-daban, wanda a wancan pejin na message kawai akwati biyu ce aka yi amfani da ita, amma kasancewar wannan babban al'amari ne, ɓangare ne na strike, an baka akwati da yawa wanda dukansu zaka cike. Wanda wannan akwatin ta farko zaka ga an rubuta myself, wanda wannan ba ruwanka, ba zaka kula ta ba. Sai abu na gaba kuma, ma'ana akwati ta gaba, abin da ake buƙata shine zaka rubuta sunanka, cikakken sunanka, ko kuma in ce sunan channel ɗinka. Bayan ka rubuta, sai akwati ta gaba zaka rubuta lambar waya. Sai akwati ta huɗu da ta biyar, wanda kamfanin YouTube ne za su cike maka da kansu kasancewar bayani ne na sirri. Sai akwati ta shida, wacce akwati ce da kamfanin YouTube za su tambaye ka akan cewar me alakar ka da copyright na wannan bidiyon, wanda a ciki abin da zaka rubuta shine "I am the owner of this video". Wanda bayan ka rubuta, akwati ta bakwai zaka zo sai ka rubuta sunan ƙasar ka. Akwati ta takwas kuma zaka rubuta sunan garin ku, ma'ana inda kake zaune. Sai kuma akwati ta tara zaka rubuta yankin ku, ko kuma in ce nashiyar ka da kake zaune, kamar misali ka sa Afirka, amma kuma zaka iya sa sunan ƙasar ka ma kawai. Sai akwati ta tara kuma, wanda abin da ake buƙata shine zip code. Me ake nufi da zip code? Zip code yana nufin kawai wani lambobi na garin ku, ko kuma in ce jihar ka da kake zaune. Yadda zaka samo shi kuma shine zaka je ka Google kawai sai ka yi search na sunan garin ku, ma'ana idan a Kano kake sai ka rubuta Kano, a gaba ka sa zip code. Kawai kana yin haka za a watso maka lambobin wannan zip code din, kawai sai ka ɗauko su ka zo ka saka a cikin wannan akwati. Bayan ka gama duka waɗannan cike-cike, ma'ana ka kammala cike waɗannan akwati, abu na gaba, ma'ana zaɓi na gaba da za su baka, zaka ga waɗannan zaɓin guda biyu, wanda kamar yadda kake gani a nan gashi na rubuta "Standard direct removal now", wanda wannan zaɓin abin da yake nufi shine idan kai clicking akan sa ka tura, a take a yanzu za a saka wa mutum abin da ake kira strike, kuma a take za a yi removing din bidiyon naka daga kan channel ɗinsa kuma a sa masa strike. Wanda wannan zaɓin na farko kuma abin da yake nufi "Schedule send a 7 days notice", wanda shi kuma abin da yake nufi za a bashi notice na tsawon kwanaki 7 akan cewar ya cire bidiyon nan daga kan channel ɗinsa, wanda idan ba haka ba, idan kwanaki 7 ɗin suka cika, zai zama na cewa an yi removing ɗin bidiyon kuma an saka masa strike. Wanda ni ana ganin wannan shine wanda ya fi dacewa ka saka masa, madadin ka saka masa wancan wanda za a saka masa strike take yanke kuma a yi removing ɗin bidiyon. Amma idan ka saka masa wannan mai kwanaki 7 ɗin, ta yiwu kafin kwanaki 7 ɗin su cika ya gano cewar an saka masa wannan abu, ya je ya gaggawa ya cire wannan bidiyon. Wanda bayan ka zaɓi zaɓin da kake gani ya kamata ka saka wa mutum a cikin waɗannan zaɓuka guda biyu, abu na gaba da zaka yi, a nan ƙasa ga wani guri a rubuta "Legal agreement", wanda a ƙasansa kamar yadda kake gani ga wasu option nan, waɗanda wannan option option ne da kamfanin YouTube suka baka akan cewar kai clicking akan su domin tabbatarwa da cewar wannan bidiyon naka ne. Wanda bayan ka yi clicking akan su kamar haka, zaka iya nan ƙasa ga wani guri inda aka rubuta signature, kawai zaka rubuta cikakken sunanka, wanda shine abin da ake buƙata ka rubuta a gurin. Wanda bayan ka rubuta, zaka zo kan nan sama kamar yadda kake gani ga wani guri inda aka rubuta submit, kawai sai kai clicking a kansa. Wanda kana yin clicking a kansa, shikenan ka ɗauki mataki akan wanda ya ɗauki bidiyon ka yi amfani da shi ba tare da izinin ka ba. To amma kuma akwai wani abu guda ɗaya da ke faruwa, wanda shine zaka ga bidiyon ka a channel ɗin wani yana amfani da shi, Amma kuma ka zo kanan gurin baka ga an sa maka copyright ba, ma'ana ba a sa masa copyright ba, ba a sanar da kai cewar ya ɗauki bidiyon ka yana amfani da shi ba tare da izinin ka ba, wanda sautari irin haka tana faruwa kuma baka san yadda za ka ɗau mataki akan waɗannan mutanen masu amfani da bidiyon ka ba tare da izinin ka ba, kuma gashi ba a sanar da kai cewar sun ɗauki bidiyon ka. To insha Allah nan gaba za mu kawo muku bidiyo akan yadda za ka yi reporting ɗin bidiyon ka idan ka gan shi a channel ɗin wani ya yi amfani da shi, kuma kaga ba a sa masa copyright ba, kuma kai ma ba a sanar da kai cewar ya ɗau bidiyon ka ba. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo kuma kana da buƙatar mu sake jamewa nan gaba, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.